شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan maraice na Juma'a, 4 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1448, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 a shekara ta 2026 miladiya. A yau muke dawowa wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na mako-mako daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Tun daga hutun babbar sallah da muka tafi. Da fata Allah madaukakin sarki ya karɓa mana dukkan ibadojin da muka gudanar kuma ya yafe mana kurakuranmu. Ya ji kan dukkanin magabatanmu, mu kuma ya sanya mana albarka cikin abin da ya saura na rayuwarmu. In mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. In ba manta ba, kafin mu tafi hutu muna karatu cikin Suratul Baqara, inda muka tike da ƙarshen aya ta 221 da 19, muka fara wani yanki na aya ta 220 daidai, inda na gaya mana cewa a wajen malaman ƙira'a rabin aya ne ko wani ɓangare ne na aya, amma a wajen malaman tafsiri inda muka tsaya aya ce. Haka ne? To da haka za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa yas'alunaka 'anil yatama. An gane ko? A madadin fid dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama. Haka ne? Kuma yau shine darasin mu na 100 ana 77 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambayar ka, anil yatama, game da hukuncin marayu, ya za a yi da dukiyarsu. Asalin zancen wa yas'alunaka an amwalil yatama, suna tambayar ka game da dukiyoyin marayu, ba wai shi marayan ba, a'a, dukiyarsa. Domin Allah a wata yare ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Da haka duk magana akan dukiya ake. To kaga a nan an yi hazafin mudaf saboda me? Saboda an san me karatu, matuƙar ka saba da Qur'ani, to zaka fahimci wannan mudafin din ba tare da an faɗe shi ba. A madadin a ce maka wa yas'alunaka an amwalil yatama, sai aka ce wa yas'alunaka anil yatama. Sai ka ɗauko inda aka yi magana akan maraya, duk zaka ga batun dukiyar ya fito, to kai kuma sai ka kawo shi nan. Cewa wa yas'alunaka, kuma suna tambayar ka, ya nuna kafin wannan tambayar sun yi wasu tambayoyin a baya, domin wannan wawan din wawul adafi ne. To sai ka koma baya, zaka ga tambayoyi da yawa da suka yi: yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi. To sannan wa yas'alunaka anil yatama, sun tambaye ka akan kaza, sun tambaye ka akan kaza, kuma daga cikin tambayoyin har ma da ta maraya. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ji kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su matsa masa da tambayoyi ba kwata kwata. Tambayoyin da suka yi masa guda 12 ne, kuma da Allah ya amsa. An gane ko? To sannan kamar yadda muka faɗa dan fa'ida kuma mu maimaita dan a daɗa riƙewa, shine duk inda yas'alunaka ta zo gabanta qul kaza, yas'alunaka qul kaza, yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair, yas'alunaka ma za yunfiqun qul al afu, Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin. Duk inda yas'alunaka take, qul ce take zuwa bayan ta, sai ƙwaya ɗaya ita ce cikin suratu Taha, wa yas'alunaka anil jibali, sai aka ce faqul a madadin qul kawai. Malamai suka ce hikimar duk tambayar sai da aka yi ta Allah ya ba da amsa. Amma ita wannan ba a yi tambayar ba, Allah ya fara ba da amsar ya aje ta stand by, in an tambaye ka ga abin da zaka ce. Abin nufi za kuma su tambaye ka game da duwatsu, ya al'amarin duwatsu zai kasance a ƙarshen duniya, ya Allah zai da su. To in sun maka tambayar faqul ka ce yansifuha rabbi nasfan har izuwa ƙarshe. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Abu Dawud da sunan na Imam Nasa'i daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce lamma anzalallahu, lokacin da Allah ya saukar da aya wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan, kada ku kusanci dukiyar maraya sai da kyakkyawan niyya, da kuma faɗin Allah innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle masu cin dukiyar marayu bisa ga zalunci. Waɗannan ayoyin duk suna magana akan dukiyar maraya da a tsare masa da kuma a kiyaye. To lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka, in talaka man kana indahu yatimun, sai duk wanda yake da maraya cikin sahabbai yayi sauri ya taho, fa azala ta'amahu min ta'amihi, ya je ya raba abincinsa da abincin marayar, da ku a haɗa ake ana ci tare. Wa sharabahu min sharabihi, abin shansa da abin shan marayan ya je ya raba. Fa ja'ala yafdulu min ta'amihi, to sai ya zama shi maraya a gida in za a girka abinci tukunyarsa daban, tukunyar mutanen gida daban. To amma kuma sai ya zama shi maraya bai iya cinye nasa abincin ba, abincin yana raguwa. Fa yuhbasu lahu, sai a aje masa hatta ya akulahu aw yafsuda, ko dai maraya ya ci ko kuma in bai ci ba abincin ya lalace. Mutanen gida suka daina cin abincin marayu. Saboda me? Saboda Allah ya yi nusarwa da tsanantawa da jan kunne na musamman game da sha'anin dukiyar maraya, kar a ci bisa ga barna, kada a kuma masa albawazzaranci. To wannan fashtar da zalika alaihim, sai wannan ya tsananta wa sahabbai, ya zama suna shan wahala. Duk mutumin da yake da maraya a gida, to sai dai a rinka ɗora tukunya biyu a gidansa, tukunyar abincinsa shi mai gida da iyalansa, da kuma tukunyar abincin maraya. Duk wani abu da da ake yi a tare da marayu sai aka koma ana rabawa. Wannan kuma akwai wahala. Matan gida a rana duk girki sai ta yi shi sau biyu, kaga duk girki sau shida kenan a madadin sau uku. Wannan sai ya tsananta gare su. Fa zakaru zalika li rasulillah, sai suka zo suka gaya wa annabi ga fa halin da muke ciki, matan mu sun shiga halin tsanani, mun raba abincin mu da na maraya, kuma yanzu na marayan ya koma yana lalacewa, marayun in an dafa musu nasu daban ba sa iya cinyewa. Fa anzalallahu ta'ala, to shine sai Allah ya saukar da aya wa yas'alunaka 'anil yatama, kuma suna tambayar ka game da marayu. Waqila, Imam al-Qurtubi ya ce an ce inna sa'ila, wanda suka zo suka yi tambayar, Abdullahi ibn Rawaha, akwai sahabi Abdullahi dan Rawaha. Waqila, a wani kaulin an ce kanatil arabu tatasha'amu bi mulabasati amwalil yatama fi mu'akalatihim. Larabawa suna da mummunan camfi ne game da sha'anin dukiyar maraya. An gane ko? Suka ce duk mutumin da ya haɗa dukiyar gado da dukiyarsa, to dukiyar gado sai ta lalata masa dukiya. Wannan camfi ne na Larabawa. Wasu malaman suka ce wannan shine asalin sanadiyar saukar ayar, ba wai wancan abin da muka faɗa ba. To amma wannan yana nufin an samu ta'addudul asbab, wancan ma sababin ne, wannan ma sababin ne. Kuma kun san ko yanzu ba wai a Larabawa ba, har a ƙasar Hausa akwai mutanen da in aka ba su dukiyar maraya ba su haɗa ta da tasu. Kai ko nasu ne suka gada daga iyayensu, ba za su zo su ɗauka su haɗa shi da nasu wanda suka nema da kansu ba. Saboda mutane suna da canfi akan dukiyar gado. Dukiyar gado ba ta fiye albarka ba, galibi lalacewa take. Kuma ku lura da kyau, yanzu nan mutum zai gaji miliyoyin kuɗi, amma cikin kankanin lokaci sai su lalace. In ko wanda ya nema ne nasa da gumansa, ko ba su kai wannan ba sai su daɗe. Me yasa? La'alla saboda kai ba kai ka nema ba, ba kai ka sha wahalar su ba. Mutum in a kuɗinsa ne wanda shi ya sha wahala ya nema, kan ya kashe maka 100,000 sai an sha wahala, saboda ya san zafin neman ta, ya san wahalar da ya kafin ya same ta. Amma yanzu da zaka ɗauko miliyan 1 ka bashi ta gado ta ubansa, a kwana 2 sai ya fatattaka ta, dan bai san ciwon ta ba.
Ba shi ya nema ba, shi mai dukiyar yayi ta tsumulmular kayansa tsawon lokaci bai cinye ba. Shekara 40 yana nema, amma da wuya magada su wata 40 ba su cinye ba. Da haka waɗansu malamai suka ce wannan shine sababin da yasa sahabbai suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sha'anin dukiyar maraya. Shine sai Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka ce da su, islahul lahum khairun, lallai kyautatawa marayu da kawo dukkan abin da zai gyara dukiyarsu khairun, wannan shi yafi alkhairi. Ma'ana ai mata tattali, ai mata tsimi da tanadi, a kula da ita, a rinka juya ta, kada a yi mata almubazzaranci, kada a ci ba tare da uzuri yardajje na shari'a da ya ce a ci ba. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru, wa man kana ganiyan falyastafif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, fa idza dafatum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Wannan duk shine islahul lahum khair. A dunkule, duk abin da zai haɓaka dukiyar maraya ka yi masa in an baka ruƙanta. Duk abin da ka san ba za ka yi wa dukiyarka ba, kar ka yi wa dukiyar maraya. Duk kasuwancin da ka san za ka iya sa dukiyarka don ka samu riba, to marayan ka ma sa masa nasa tasa dukiyar don a samo masa riba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda dukiyar maraya take hannunsa, kada ya zura mata ido kawai ai ta ci, a'a, ya saman masa wani kasuwanci a rinka juya masa ita. Domin idan baka yi masa haka ba, to dukiyar raguwa za ta rinka yi, ba za ta ci gaba ba. Duk lokacin da shekara ta kewayo, in dukiyar ta isa zakka, sai fa an fitar mata da zakka. Ita zakka ba ruwanta da kuɗin maraya. Kuɗi ko na mahaukaci ne, zakka ci take, ba ruwanta da hankalinsa, ko ya hankali ko kai hankali, shi ta shafa. Ita kuɗi zakka take bi, sawa'an kuɗin maraya ne, kuɗin mai uba ne, kuɗin mai hankali ne, kuɗin mahaukaci ne, kuɗin ɗan binni ne, kuɗin ɗan ƙauye ne, kuɗin babba ne, kuɗin yaro ne, in dai sun isa zakka sai an musu zakka. Shi yasa zakkar ba shekaru bace, sai kaga wani shekararsa 80, 90 bai taɓa zakka ba saboda talaka ne. Amma wani shekararsa 2 sai a ce za a yi masa zakka. Kai jariri ne ma yau aka haife shi, in dai yana da kuɗin da To da haka Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka ce, islahul lahum khair, yin gyara game da dukiyar marayu khairun, shine mafi alkhairi gare ku, ku waɗanda kuke kula da marayu. Shine mala ya ce yas'alunaka anil yatama wama yalqawnahu min al haraj, suna tambayar ka ne game da marayu da abin da suke gamuwa da shi na kunci, fi sha'anihim, game da sha'anin marayu. Fa in akaluhum, domin idan sun ce za su yi ciyayya tare da su ta hanyar haɗa abinci a ci tare, ya asamu, hakan na iya ja su samu zunubi. Wa in azalu malahum min amwalihim, in ku suka raba dukiyar marayun da dukiyarsu aka yi taware, wa sana'u lahum ta'aman wahdahum, suka yi musu abinci nasu na daban, fa harajun, wannan kuma akwai wahala. To shine sai Allah madaukakin sarki ce kulka ce da su islahul lahum, lallai duk yin abin da ya dace wajen kawo gyara da haɓaka da kare dukkanin wani ƙalubale da asara cikin dukiyar marayu, khairun, shi yafi alheri. Shine malai ce fi amwalihim, abin nufi cikin dukiyoyinsu, bi tanmiyatiha, ta yadda za a haɓaka dukiyar, Wa mudakhalatikum, ta yadda za ku yi haɗaka tsakanin ku da su, su ci naku ku ci nasu, wannan ba laifi ba ne ba in dai da kyakkyawan manufa ne. Wannan khairun, ai yafi alheri, min tarki zalika, sama da a ce ba za a yi hakan ba. Ubangiji ya ce wa in tukhalituhum, kuma ku sani in kuka yi haɗaka da su, ai takhlutu nafaqatakum bi nafaqatihim, kuka cakuɗa naku abincin da nasu, kuka haɗa dukiyarku da tasu, ana rayuwa tare, fa ikhwanukum, to ai ƴan uwanku ne. Yana ku daga cikin al'amarin ɗan uwa ya haɗa dukiyarsa da ta ɗan uwansa dan ya raine su, ya haɓaka su baki ɗaya. Ai fahum ikhwanukum fid din, ku sani su marayu ƴan uwanku ne na addini. Wa min sha'anil akhi, yana daga cikin al'amarin ɗan uwa, ay yukhalida akahu, yayi hulɗa da ɗan uwansa ta haɗaka. Ai fa kullukum falakum zalika, abin nufi in kun yi hakan ba ku aikata laifi ba, kuna da damar yin haka. Wallahu, lalle Allah, ya'lamul mufsida, ya san mai nufin barna cikin haɗaka da dukiyar maraya. Ma'ana akwai wanda zai haɗa dukiyarsa da ta maraya, amma manufarsa shine dan ya samu damar cinye ta maraya, dan ya samu damar lalata ta maraya, dan ya azurta kansa ya tilauta maraya. To idan mutum yayi haka da wannan niyya, ya sani Allah yana sane da shi. Shine wallahu ya'lamul mufsida li amwalihim bi mukhalatatihi, Allah ya san me nufin kawo gyara ta hanyar haɗa dukiyarsa da ta maraya. Wal min al muslihi, kamar yadda kuma Allah ya san me nufin gyara, kamar yadda kuma ya san me barna. Malai ce ai musliha biha, Ubangiji ya san me nufin kawo gyara a cikin dukiyar maraya. Fa yujazi kullum minhuma, Allah zai saka wa kowanne daga cikin masu niyoyin guda biyu. In niyyarka ta barna ce, Allah zai maka sakamako gwargwadon niyyarka. In niyyarka ta gyara ce, Allah zai maka sakamako gwargwadon niyyarka. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Walau sha Allah, da Allah ya so, la a'anatakum, da ya kuntata muku, sai ya ce ku ci gaba da rayuwa ta hanyar raba dukiyoyinku da na marayun. Kuna zaune gida ɗaya, amma ku yi maraya girkinsa daban, naku daban, ba za a haɗa ba. In Allah ya ga dama sai ya ce ku ci gaba da haka, wanda kuma hakan a cikinsa akwai kuntatawa. To da ya so sai ya kuntata muku. To amma sai dai shi Allah ka'idarsa da manufarsa ga bayinsa shine kullun ya sauƙaƙa musu. Yuridullahu ay yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj, yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Duk wani hukunci da kaga Allah ya shar'anta wa bayi, sauƙi ne da shi, ya san za su iya. Duk lokacin da kaga mutane suna shan wahala da sunan addini, to su suka dora wa kansu, Allah bai dora musu ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Malai ce ai la dayyiqa alaikum, da Allah ya kuntata muku, bi tahrimil mukhaladati, ta hanyar hana muku hadaka. Inna Allah, lallai Allah, azizun, mabuwayi ne, ai galibun ala amrihi, mai rinjaye ne bisa ga lamarinsa, babu wanda yake iya ja da shi. Hakimin, kuma mai hikima ne, fi sun'ihi, cikin ayyukansa. Ya hukumu bima taqtadihi alhikmatu, duk abin da kaga Allah ya hukunta, to a cikin sa akwai hikima. Wa tattasi'u lahu daqatul bashari, kuma duk abin da kaga Allah ya hukunta, to ya san ƴan adam za su iya. Bi alla yanaluhum harajun, ta yadda babu wani kunci da zai samu mutum in dai zai yi aiki da shari'ar Allah, wa tadyiqun, ko kuma tsanani. Wa huwa dalilun ala ma tufiduhu kalimatu law sha'a. Mala ya ce wannan dalilin ya bayyana ƙarƙashin faɗin Allah law sha'a la a'anatakum, da ya so sai kuntata muku. To ashe kenan bai so ku da kunci ba, duk abin da ya hukunta muku ya san za ku iya ne, babu kunci a ciki. Min intifa'i muqaddamatihi, saboda ya kore abin da ya gabata. Idan haka Allah madaukakin sarki ce walau sha Allah la'anatakum inna Allah azizun hakim. Sai Allah ya ce
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Mala ya ce wa min al-umuri al-ijtima'iyyati ad-daruriyyati lil hajati al-fardiyya, yana daga cikin al'amura na zamantakewa wanda suka zamo tilas ga buƙatun ‘yan adam a ɗaiɗaikunsu, azzawaju, aure, wattanakuhu, da zamantakewa da iyali. Wa ma ya ta'allaku bihima, da abin da ke ɗamfaruwa da waɗannan abubuwa guda biyu. Duk ɗan adam yana da buƙatar ya yi aure. In kwa kaga bai yi ba, to akwai wani dalili, ko dai rashin lafiya ko rashin kuɗi, an gane ko, ko rashin wacce take son sa. To haka ko mace ce ma haka ne, ko dai ba ta da lafiya, ko babu abin da za a aurar da ita, ko bata samu mijin da zai aure ta ba. Amma matuƙar waɗannan abubuwan babu su, to duk ɗan adam ɗin da ya isa aure yana son aure. Wannan yana daga cikin abubuwa na dole. Wa ma ya ta'allaqu bihima, da abin da ke alakantuwa da waɗannan, min hukumil haidi wan nifasi, na hukuncin haila da hukuncin nifasi, wa talaqi, da talaq shine saki, wa mauti ahadi zawjaini, da mutuwar ɗayan ma'aurata biyu. Ma'ana bayan an yi aure, to kuma yana daga cikin abin da zai taso, dole ne miji ya san hukunce hukuncen jinin al'ada, dole ne mace ta san hukunce hukuncen jinin al'ada, dole ne miji ya san hukunce hukuncen jinin haihuwa, dole ne mace ta san hukunce hukuncen jinin haihuwa. To haka nan cikin abin da dole ma'aurata su san shi, maganar saki. Ya ake yin saki ko da buƙatar hakan za ta taso, in an yi sakin me zai biyo baya? To haka nan dole a san hukuncin idda ta kaba, domin dole ne ɗayan biyu za su mutu, ko miji ya mutu ya bar mata, ko mace ta mutu ta bar miji. To in miji ne ya mutu ya bar mata, kaga akwai maganar me ta kaba, iddatul wafati kenan. To duk waɗannan abubuwan dole ne ɗan adam ya san su. Ba yadda za a yi ɗan adam ya rayu bai san waɗannan ba, matuƙar musulmi ne shi. An gane ko? Matuƙar auratayya ta haɗa shi da abokin aurensa, to dole waɗannan batutuwa sai sun taso. To shine mala ya ce fala budda fi bina'i mujtama'in jadidin, dole ne a gina zamantakewa sabuwa fil min bayani kulli hadhihi al-umur, ta hanyar bayanin dukkan waɗannan al'amura, ala hasbi ma shara'ahu Allah, gwargwadon yadda Allah ya shar'anta. Faqala ta'ala, dan haka sai Allah ya ce wala tunkihul mushrikati, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Kada ku auri mata mushrikai sai fa har sai in sun yi imani. Kalmar tankihu bi ma'ana tatazawwaju, kada ku aura. To shi kalmar nikah tana zuwa da ɗayan ma'anoni guda uku. Ko dai ta zo da ma'anar ƙulla aure, wanda shi ake nufi ana ƙulla aure. To sannan takan zo da ma'anar saduwa ko da babu aure. An gane ko? To sannan kuma takan zo da ma'anar ɗaura auren da kuma saduwar baki ɗaya. Duk Ƙur'ani ya fayyace wannan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Idan miji ya saki matarsa saki na uku, to ba za ta sake halatta gare shi ya aure ta ba hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta auri wani namijin kuma ya sadu da ita. Kaga tankiha a nan ma'anar sabi ne, a ƙulla aure kuma a sadu. Domin da za a ƙulla auren da miji na biyun sai ya sake ta bai sadu da ita ba, har yanzu bata halatta ga miji na farkon ba. Wanda ya sake ta saki na uku har yanzu ba zai sake aurarta ba. Da za ta auri wani mijin kan a tare sai ya mutu bai sadu da ita ba, to har yanzu ba za ta koma gidan mijinta na baya wanda ya mata saki uku ba. Dole sai an yi aure sai kuma an yi saduwa. Shine hatta tankiha zawjan ghayrahu. Kaga annikahu a nan bi ma'ana al-aqdu wal jima'u. Sannan sai Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahatumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku waɗanda suka yi imani, idza nakahatumul mu'minati, in kuka auri mata mu'mine, ma'ana kawai aka je aka kulla aure, thumma dallaqtumuhunna, sai kuma kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun ba a tare ba. Ashe kaga daura auren kadai shi ma sunansa nikahu, ba tare da tarewa ba. To sai Allah ya ce a irin wannan hali fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, ba za ta yi maka idda ba. Me yake jawo iddar? Daman saduwar ce, to kuma baka sadu da ita ba. An gane ko? To haka nan Allah ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa mati'uhun, har izuwa ƙarshe. To da haka dai annikahu yana zuwa da ɗayan ma'anonin nan guda uku: a kulla aure ba tare da an saduwa ba, a yi saduwa ba tare da ɗaura aure. To sannan kuma nikahu yana zuwa da ma'anar saduwa ba ɗaura aure. Kaga zina kenan. Azzani la yankihu illa zaniya, wazaniyatu la yankihuha illa zani. Kaga annikahu a nan bi ma'ana alwada'u, mazinaci baya saduwa sai da mazinaciya, mazinaciya ba ta saduwa sai da mazinaci dan uwanta. Wa hurrima dhalika alal mu'minin, kuma wannan an haramta wa mu'minai shi, ma'ana ita zinar, domin Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ina fata an fahimta. To nan da Allah ya ce wala tankihul mushrikati, wata ma'anar daga cikin ma'anoni Allah yake nufi? Kada ku auri mata mushrikai, ƙulla aure, ko kada ku aure su kuma kada ku yi saduwar aure da su, ko kuma kawai kada ku yi saduwa da su ko ba aure. Duka ake nufi. Ba a yadda ba ka auri mushrika matuƙar tana amsa sunan mushrika. Ba a yarda ba ka sadu da ita bayan ka aure ta. Auren haramun ne, saduwan ma ne haramun ce. To sannan kuma ba a yadda ba kai zina da ita. Ita zina kan ko da mushrika ko ba da mushrika ba duk menene? Haramun ce. Shine Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. To a nan mushrikai da Allah subhanahu wataala yake nufi, dole ne a dawo a fayyace me ake nufi da shirka. Shin shirka kabila ce ko launin fata ne ko kuma wani aiki ne da duk wanda yake yin sa sunansa mushriki? Aiki ne. Yanzu wani da ka ce da shi mushriki a matsayinsa na Bahaushe ɗan Kano, kila ma ɗan cikin ƙwaryar badalar Kano, abin da hankalinsa yake tahowa da tunaninsa ya tafi Sabon Gari, hankalinsa da tunaninsa ya tafi Onitsha, ya tafi Anambra, ya tafi Fatakwal. Shi a ganinsa Bahaushe ɗan Kano ba zai yi shirka ba. Da haka kaga shi yanzu shirka a wajensa ƙabilanci ya ɗauke ta, shirka a wajensa ɓangaranci ya ɗauke ta, shirka a wajensa yare ya ɗauke ta, wanda kuma wannan ba haka ba ne ba. Ba Quraishi, in akwai wata ƙabila da tafi kowace ƙabila daraja a duniya, da a ce Allah yana fifita mutane ne da ƙabilunsu, to da wace ƙabila za ta fi daraja? Quraishawa, dan daga cikin su aka fito da manzo Allah, ba Quraishi ne. Amma ka san ko Quraishawa akwai mushrikai a cikin su? Duk ma ayoyin da suke magana akan mushrikai farko da suwa suke? Da su din ake. Amma kai kawai wani Bahaushe ko kawai Bafulatani ko kawai Inyamuri ko kawai Bayarabe ko kawai Kanuri, sai ka ɗauka kai kabila ka tafi ƙarfin shirka, ta kai kabilar manzo Allah ne? Da haka shirka ba yare ba ne, shirka aiki ne. Sai mu lalubi Qur'ani ya gaya mana ayyukan shirka. Ɗaukar haƙƙin Allah a ba wani sunansa ne shirka, kama da addu'a, kama da neman arziki, kama da neman tsari, kama da neman lafiya, neman ɗaukaka. Duk waɗannan idan ka neme su a wajen wani Allah kayi ne shirka. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, daidai da min al-mushrikin. Domin az-zulmu a nan ana nufin az-zulmul akbar, wanda shine shirka. Inna zulma, inna shirka la zulmun azim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ina wata fahimci wannan. Naga ɗaya daga cikin 'yan jarida, Maude Salihu ko Salisu Gwadabe, yana ba da tarihi a 1970s yake faɗa cewa akwai wata ƙura da ta taso ta fatawa wanda kakanmu, Allah ya ji kansa da rahama, Malam Abubakar Mahmud Gumi, ya ce haramun ne a auri matan 'yan ɗariƙa. Saboda me? Saboda suna shirka. Wata 'yan ɗariƙar da ta yadda cewa shehu yana rahama, shehu yana jin kai, shehu yana biyan buƙata, shehu yana karewa daga cuta, wallahi mushrika da ita da Ngozi uwa ɗaya uba su ɗaya. Wallahi ko sunanta Fatima ko Aisha ko Amina ko Jummai ko Lami ko wace ce, wallahi da ita da Ngozi da mecece Ijiyoma, wallahi duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Da haka Allah ya ce wala tankihul mushrikati, ahir kar ku auri mushrikai mata. Amma wai har wani zai zo yana cewa wani wai ka auri yan izala, ka ji wani tada kura.
Kiran lamba. Ana kiran kasuwa ne. Can ga suka da zomo ya ji kiɗan farauta, daman ba namu ba ne ba. Wani ɗan izala ne zai nemi mushrika da aure? Ubangiji ya ce wala tumsiku bi ismil kawafir. La hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana jan kunnen sahabbai da dukkanin al'umma baki ɗaya, kada ku auri mata mushrikai hatta yu'minna, har sai sun yi imani. To sai malamai suka ce nan mushrikai da ake nufi banda mushrikan Ahlul kitabi. Wasu malamai suka ce yo ai su daman Ahlul kitabi ba mushrikai ba ne in an lura da asalin su. Me ahlul kitab? Su ne Yahudu da Nasara, waɗanda Allah ya saukar musu da littafi, ya aiko musu da annabi, kuma annabawan suka zo musu da littattafan, suka ɗora su akan asalin tauhidi, amma daga baya sai suka fanɗare. To su wannan asalin su ba mushrikai ba ne. In an ce mushrikai, ba da su ake ba a asali. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi, sai ce walal mushrikina. Kafirai Ahlul kitabi da mushrikai ba za su taba so ba ayyu nazzala alaikum min khairin min rabbikum, wani alheri ya sauka gare ku daga Ubangijinku. Sai Allah ya raba ya ce min ahlil kitabi walal mushrikina. Kaga ya nuna suna da bambanci kenan, Ahlul kitabi daban, mushrikai daban. To haka nan Allah ya ce lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Kafirai ba su kasance ba na Ahlul kitabi da mushrikai. Kaga sai ya raba su, ya nuna Ahlul kitabi daban, mushrikai daban. Wannan a asali kenan. Asali Yahudawa a addinin su ba shirka. Asali Nasara a addinin su ba shirka. Shirkar su suka kirkire ta, suka shigo da ita addinin. Kamar yadda Musulunci asalin sa babu me? Shirka. Millata abikum Ibrahim. Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim baya shirka, kuma addinin sa aka dora mu akai. To amma a yau a cikin mu babu wanda suke tutiya da su a addinin Musulunci suke, amma mushrikai ne. Mushrikai ne. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Suna kalmar la ilaha illallah, amma tare da haka suna shirka. Duk mutumin da zai faɗi sai ya kira sunan wani ba Allah ba. Duk mutumin da yake neman agaji sai ya kira wani ba Allah ba. Duk mutumin da yake neman arziki sai ya kira wani ba Allah ba. Yayi me? Shirka. Ko yana lazumin la ilaha illallah, mushriki ne shi. Kuskure ne ka ce wai mai la ilaha illallah baya shirka. Mai la ilaha illallah yana shirka. Domin ba furta la ilaha illallah ba ne kadai nisanta shirkar, sai ka furta ka kuma tsare. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. In ka ce rabbuna Allah kuma ka tsayu akan haka. Amma muna bara muna karuwa, wannan maganar banza ce. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a asali bai aiko wani annabi da shirka ba, bai saukar da wani littafi dan ai shirka ba. Shi yasa Yahudi da Nasara asali addinin su ba shirka, amma fa daga baya sun koma suna shirka. To shine wasu malamai suka ce a nan da aka ce wala tankihul mushrikati, kar ku auri mushrikai, ana nufin sauran masu addinan da ba Yahudi ba, ba Nasara ba, kamar masu bautar rana, maguzawa kenan, masu addinin Buda, an gane ko, masu addinin Hindu da sauransu. Waɗannan kan tsantsan mushrikai ne, daman su asali addinin su akan shirka aka gina shi. To da haka suka ce wannan ayar bata shafi Ahlul kitabi ba, musamman saboda me? Saboda ayar suratul Ma'ida daman ta halatta auren matan Ahlul kitabi. Al yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna musanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan. Allah ya ce yau mun halatta muku dukkan abinci, bayani ya gabata. Abincinku da abincin Ahlul kitabi za ku iya ci, matanku da matan Ahlul kitabi za ku iya aura, amma da sharaɗi tsararru, katangaggu, kamammu, masu mutunci. To kaga wannan ayar ta halatta auren matan Ahlul kitabi. Wannan ayar ta suratul Baqara banda su a ciki. Haka wasu malamai suka ce, saboda waɗancan dalilan da muka gabatar, daman Qur'ani yakan ware su ya ce mushrikai daban, Ahlul kitabi daban. To da haka a nan ma hakan ake ne. To amma wasu malaman suka ce a'a, Mushrikai a nan hadda Ahlul kitabi su ma ai suna shirka. Abdullahi dan Abbas ya ce, dan Umar ya ce, yo wace shirka ce ya wuce mace ta ce annabi ubangijinta shine Isa? Akwai shirkar da ta kai wannan? Babu. To amma duk da haka, eh, lalle Ahlul kitabi sun yi shirka, amma duk da haka wannan hukuncin ba da su ake ba, bai shafe su ba. Abin da yake nuna sun yi shirka, Allah madaukakin sarki ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah zalika qawluhum bi afwahihim yudahiquna qawla allazina kafaru min qablu qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Kaga su ma suna shirka. To amma dai duk da haka matan Ahlul kitabi halal ne a aure su. Abincin Ahlul kitabi wanda ba na ranar bikin addini ba halal ne a ci, a yi bismillah, ko da nama ne, kamar yadda sunna ta koyar. To da haka Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, hatta yu'min, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Kalmar tankihu daga nakaha yankihu ne, nikahan. An gane ko? Nakaha ya aura. Akwai bambanci tsakanin nakaha da ankaha. Nakaha ya aura, ankaha ya aurar. Bisa ga ƙira'ar jumhur, wala tankihu, kada ku aura. Amma akwai ƙira'ar da ta zo da wala tunkihu, kada ku aurar. Ma'ana yadda ba za ka aura ba, kuma ba za ka yi walicin wata arniya ka aura ta ga wani ba. Kai yanzu ba za ka auri mushrika ba, kuma ba za ka zama mai waliyin mushrika ba. Wannan amalan bil qira'ataini, al qira'atani kan riwayataini. Shine Imam al-Qurtubi ya ce qira'atul jumhuri bi fathi ta'i tankihu kenan. Yace amma wa quri'at fi shadhati bid-dami tunkihu kenan. To kaga hukuncin ya zama guda biyu. Yanzu a ce kana da wani wa ko kani, shi dan bid'a mushriki ne, kila dan faila ne ko dan yadda Shehu Inyasi Allah ne, ya yadda Shehu yana da kumfa ya gudu, ya yadda Shehu sai da izinin sa ake ruwan sama, ya yadda cewa duk buƙata ba ta biya sai Shehu ya yadda. Kaga wannan ya mai da Shehu me Allah. To ba za ka auri yarsa ba, kuma in za zai aurar da ita ba zai saka waliyi ba. Wala tankihu da wala tunkihu, ba za ka aura ba kuma ba za ka me aurar ba. An gane ko? Wani zai ce malam kun tsananta. To amma haka addini yake, haka gaskiyar take. In ba da wannan ba, ba za a yaƙi shirkan ba. Yanzu da za a zo, musamman kana da ɗan maiko-maiko a family, kai kake yin kayan gado, duk ƴan uwanka suka fanɗare suka zama ƴan faira, lokacin auren ƴaƴansu yayi suka zo kai walici, kace ba zan ba, ba ruwa na, sai kun daina, sai kun musulunta, sai kun daina shirka. Ka taya Allah kishi. Gobe za a samu wani ɗan faira a cikin su? Duk tuba za su yi. Ƴan nema duk tuba za su. Yanzu kwanan nan baka saboda shigantaka shekaran jiya shigiyar nan satin nan da muke ban kwana da shi a kunya, wasu yara saboda fitsara ana sallah ana kallon gaba, wasu yamma suke kallo, kawai sai a zira musu ido. Wani ja'iri a cikin su ana magana, me aqidarka? Wai shi haƙiƙa ce akan shari'a. Wata aqida ce ita, wai haƙiƙa akan shari'a, saboda bai sha bulala ba. Babu abin da ya cancanta a yi wa mutane bulala a kansa kamar haƙƙin Allah. In dai za ka aiki ɗanka unguwa kanti ya ƙi zuwa ka zane shi, zai ɓata ma rai ka zane shi, to ba laifin da ya fi cancanta ka zane shi a kai sama da in ya taɓa wa Allah. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk laifin da za a yi masa a gida baya tankawa, yakan yi haƙuri. Amma fa in an taɓa Allah ba sani ba sabo. Man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi qattu, walakin idan tuhikat hurmatullah fa kana yantaqimu lillahi ta'ala. Manzo Allah dan ka taba shi sai ya ƙyale ka, amma in ka taba Allah ba sani ba sabo. To wannan shine yake saita al'umma. Mutane su wa Allah kishi, iyaye su wa Allah kishi. Yanzu waɗannan yaran tayu suna da iyaye, amma iyayensu saboda tsabar rashin kishin Allah ba su damu ba su je su duk abin da suka ga dama. Amma yanzu da za a dama wa ubansa fura a gida, ya zo ya barar da furar, in ya zo kila sai ya tsine masa akan furar da ya barar masa.
Amma ya zagi Allah, ba ruwansa. To ta ku Allah zai shiga lamarinku? Sai bakku da ƴaƴanku, ba kwai masa kishi, shikenan sai bakku da su. Ba ka iya sarrafa bawa, Allah ke iya sarrafa shi. To shi kuma Allah in kana so ya sarrafa maka bawansa, to ka bi shi, sai ya sa bayansa su bi ka. Ka'idar Allah kenan. Aufu bi ahdi ufu bi ahdikum, ku cikan alƙawari na in cika muku naku. To da haka dai Ubangiji ya ce wala tankihul mushrikati, kada ku auri mata mushrikai hatta yu'minna, har sai sun yi imani. Mala ya ce ayyuhal muslimuna, ana magana ne da musulmai. Al mushrikat ya ce ai al kafirat, kafirai kenan, min gairi ahli kitabi, wanda ba ahli kitabi ba. Da Allah ya ce hatta yu'minna, har fa sai in sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, lallai baiwa mu'mina, khairun, tafi alheri a wajen aure, min mushrikatin, sama da mushrika ya. An gane ko? Shine mala ya ce fihi, cikin wannan magana, raddun, akwai mai da martani na ilimi, ala ta'ayibi man tazawwaja amatan, bisa ga aibata wanda ya je ya auro baiwa amma fa mumina, wa targibihi, da kuma kwadaitar da shi, fi nikahi mushrikatin hurra, wajen yin aure mushrika amma ya. Domin a da da farko a musulunci, idan mutum ya je ya auro baiwa amma fa mumina, sai dangin su rinka aibata shi, ya je ya auro baiwa. Su sun fi son ya je ya auro ya isassa ko da mushrika ce. Shirka ba matsala bace a lokacin, sun fi son me? Asali da alfarma duniya, wanda wannan kuma aikin banza ne. Dukkan jikin mutum in yana shirka, wannan kyan a banza yake, bai da amfani. Duk darajar iyayenka in mushriki ne kai, a banza, wai talaka ya girma sarki, bai da amfani. Duk kuɗinka in mushriki ne, baka da wata kima a wajen Allah, domin ƙimarka ba kuɗinka ba ne, ƙimarka imaninka ce. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfan illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Haka Allah imani yake kallo, ba wata ɗaukakar duniya ba. Ɗaukakar duniya ba a bakin komai take ba. Shi yasa Allah yake ba da ita ga waɗanda ba ma musulmi ba, ba ma masu imani ba, kai wanda suka ce ma ba Allah, sai Allah ya ɗauki duniyar ya ba su, saboda bai damu da ita ba, ba wata tsiya bace a wajensa. Manzo Allah ya ce Allah yana kyautar duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya kyautar addini sai ga wanda yake so. Ko bawa ne kaga Allah ya zaɓe shi, ya bashi damar yayin imani, to Allah yana son sa. Ko ɗan sarki ne ko shi sarkin kansa kaga ya fanɗare ya zama kafiri, duk sarautar da yake da ita Allah baya son sa. Da yana son sa ba zai bashi cikin kafirci ba. Idan Allah yana son ka, kyautar farko da zai maka shine ya sa ka yi imani da shi. To da ka ya dan uwa, idan ka tashi aure, ka kalli imani, ka kalli addini, kar ka kalli salsala da babu imani, kar ka kalli wata ɗaukakar duniya da babu imani. Yar sarki ce amma kafira ce, ba abin da za ta yi maka. Yar asali ce amma mushrika ce, asalinta ba wata tsiya da zai tsinana maka. Wannan asalin da kake gani na kowa da kowa ɗaya ne. Da wanda yau kake kallon sa bawa, da wanda kake ganin sa ɗa, da wanda kake ganin sa basarake, da wanda kake ganin sa talaka, duk in aka dunkule asalin ɗaya ne, dukkaninmu daga Adamu. Gaya mun wani sarkin da in an bi salsalarsa ba ga Annabi Adamu za a cike ba. Gaya mun wani bawan da in an bi salsalarsa ba daga Annabi Adamu za a cike ba. Ashe duk asalin ɗaya ne. To da haka wannan shine abin dubawa. Wala amatun mu'minatun, baiwa mai imani, khairun min mushrikatin, tafi dukkanin wata mushrika, ko mun kyan jikinta, ko mun kyan asalinta, ko mun alfarmarta ta rayuwa, ko mun darajar iyayenta. An gane ko? Sannan sai Allah madaukakin sarki ce, mala ya ce walau ajabatkum, ko da a ce tana burge ku ita mushrikar, li jamaliha, saboda kyawun jikinta, wa maliha, da dukiyarta. Wa hadha makhsusun bi ghairi kitabiyati, wannan hukuncin ya keɓanci matan da ba Ahlul kitabi ba, bi ayati, saboda ayar wal muhsanati minal ladina utul kitaba min qablikum. Ubangiji ya ce wala tunkihul mushrikina, kuma kada ku aurar wa mushrikai ƴaƴanku. To kaga a nan wala tunkihu daga ankaha yunkihu, amma ta farkon wala tankihu daga nakaha yankihu. Nakaha ya aura, ankaha ya aurar. To kar ku aura kuma kar ku aurar. Ina fata an gane. Kar ka auri mushrika kuma kar ka aurar da ƴarka ga mushriki. Duk soyayyar da ta shiga tsakaninsu kar a yadda, domin sau da dama Iyaye suna fadawa cikin wani ƙalubale. Ka haifi yarka, kai mata tarbiyya, ka dasa ta akan aƙida ta gari, wai kawai saboda ta daɗe bata yi aure ba, kawai sai wani gaja ya zo mushriki, wai sai ka ɗauka ka bashi. Wani irin sakarci ne? Wani irin sakarci ne? Ko a satin nan wata mata ta kira ni doguwar waya tana neman shawara, malam, mijina kaza kaza kaza, lokacin dai da ya zo neman aure na an san dai ɗan ɗariƙa ne, amma ba a san ko ya kai faila ba. A me bambanci san makal da talaka da matsiyaci akwai bambanci ne? Ta Ibrahim Waziri ai duk ɗaya ne. Ai ta nan muka soma kuturu ya ga mai kizmi. To yanzu ba a tashi gane matsalar ba, ta ce yanzu matsalar da muke ciki malam baya sallah. Ai su shehu ya nuna musu ba dole bace, ba matsala, ba kaza. Ta ce yanzu tashin hankalin ita sun haihu, to ya za a yi? Ta ce to ai an bar gini tun ran tubani. Munana wa Allah zato kuka yi, kuna tsammanin ba zai kawo muku nagari ba, sai baku da gaggawa ku. Me amfanin baɗi ba rai? Babu. Babu. Kuma baki san wani hanin ga Allah baiwa ba ne, wani jinkirin alheri ne. Da aka ai hattara iyaye, duk yadda yarka za ta daɗe bata yi aure ba, wallahi kar ka aura mata sai mutumin ƙwarai, kar ka aura mata sai mai ingantacciyar aƙida, domin shine ciki lafiya baka lafiya. Amma billahi allazi ka aura mata wani dan bid'a ko dan shi'a ko dan bid'a ta faira ko ta haƙiƙa ko ma ta wace tsiya ce, billahi allazi baka huta ba, sai ka gwammace ina ma bata yi auren ba, ina ma bata yi auren ba. Qur'ani ba mu muka karzo man barata aka ba mu. In za ka ji haushi, ka ji haushin waɗannan ayoyi. In ka ce mun tsaurara a fasarar, kai ja ka fasara mu ji taka fasara. Allah ne ya ce wala tunkihul mushrikina, kar ku aurar da ƴaƴanku ga mushrikai. Kai sai ka ɗauka mushriki sai Giduwai, mushriki sai abin nan John, sai Nelson. A'a, Tanko ma yana iya shirka, Mudi ma yana iya shirka, Ado ma yana iya shirka. Ita shirka ba gari bace, ba yare bace, ba launin fata bace, aiki ne. Da wanda ya ce Isa shine ubangijinsa, da wanda ya ce Shehu Barhama ubangijinsa ne, me bambancin su? Duk ɗaya ne, duk shirka suka yi. Da su da mai bautar barbushe da tsumburbura duk babu bambanci, duk ɗaya ne. Da wanda ya ce Annabi Isa shi yake biyan bukatarsa, da wanda ya ce Shehu Barhama shi yake biyan bukatarsa, ko Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadiri, duk ɗaya ne. In dai buƙata ce da ba wanda ke biyan ta sewa Allah, to ka ɗauka ka ce wani zai biya ta, wallahi ka yi shirka, kowaye wannan wani. Da wanda ya ce Jesus lokacin da musiba ta tunkaro shi, da wanda ya ce Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadiri ko Shehu Ibrahim, duk ɗaya ne. Domin Ubangiji ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Idan musiba ta tunkaro ka, ba wanda ya isa ya kawo ma sai Allah. Kai sai ka ce Shehu Tijjani, sai ka ce Shehu Ibrahim, amma wai kana ganin kai ba shirka kai ba, sai wanda ya ce Jesus shi kake ganin yayi shirka. Wallahi duk ɗaya ne. Yadda Allah ya ce da Kiristoci masu kiran Annabi Isa a madadin Allah mushrikai, yana nuna maka ne babu wani wanda za a kira koma bayan Allah face wannan kiran ya zama shirka a gare shi, ko da yana cikin ulul azmi minar rusuli, in dai cikin kiran da ba a kiran kowa ne sai Allah. Tsammanin ka Shehu Tijjani ya kai Annabi Isa ne? To amma wani ya kira Annabi Isa aka ce masa mushriki a madadin Allah. Tsammanin ka Shehu Ibrahim ya kai Annabi Isa ne? Wani ya kira Annabi Isa a madadin Allah aka ce da shi mushriki. Dawo cikin hayyacin, ba wai Shehu Ibrahim ba, ba wai Annabi ba a kira sai Allah wanda ke sunanka shirka kai, saboda Allah bai yadda ba a haɗa shi da wani, ko annabi manzo ne cikin ulul azmi minar rusuli, ko mala'ika ne makusanci irin mala'ika Jibrilu.
Da haka ya ƴan uwa, mu yi hattara, mu kiyaye. Shirka tana da haɗari, yana daga cikin haɗurɗuranta hatta aure an hana a baka. Kana ji kana gani za ka yi soyayya da budurwa, amma in kana shirka wallahi ba za a baka ba. Kuma Allah ya ce wala abdun mu'minun, bawa mumini, khairun yafi alheri ta kowace fuska, min mushrikin, sama da mushriki, walau a ajabakum, ko mushrikin yana burge ku. Tayu yana da kuɗi, tayu ma gwamna ne a garinsu, tayu wani hamshaki ne, tayu wani mai isa ne, duk a banza in dai yana shirka. To da wannan ne aqida Ahlus sunna wal jama'a ta ginu akan cewa duk lalacewar musulmi ya fuwa kafiri. A ce ga musulmi ya kai inda ya kai makura ta fuskar lalacewa, azzalimi ne, maciyin haram ne, mazinaci ne, kaza da kaza, amma baya shirka, to ya fi kafiri. Saboda me? Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Shi yasa malaman mu suka yi fatawa akan cewa duk lalacewar musulmi gwanda shi akan wa kafiri, musamman a lokutan siyasa. Duk lalacewar musulmi ya gwanda shi akan kafiri. Duk lalacewar ɗan bid'a gwanda shi akan wa mushriki. Wannan shine aqidan mu, saboda Allah ne ya dora mu akan wannan, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. La yastawi ashabun nari ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Kuma kar ka ji ina cewa wannan ka ɗauka cewa har waɗannan ƴan hakikan da suke zagin Allah su ma duk a cikin mushrikai fa suke. Shine abin da malami ne ya taɓa faɗa, duniya kamar za ta tashi. Duk lalacewar ɗan lalataccen ɗan bid'a ya fi shiryayyen me? Lalataccen ɗan sunna ya fi shirye, ya fi kintsatsen me? Ɗan bid'a. Ka samu ɗan bid'a, ɗan sunnar da yana zina, yana shan giya, yana kaza, amma bai yadda da bid'a ba, to ya fi kintsatsen ɗan bid'a da yake wuni yana jan carbi. Ƙwarai kuwa. Saboda wannan aikin da yake baban giwa ne, Allah bai san da shi ba, ba ruwan Allah da shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Da shi da wanda bai ba da da man amila man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wannan shine muwazana, dan ka fahimci rayuwa, ka gane wa za ka yi abota da shi, ka gane wa za ka riƙa a matsayin masoyi, ka gane wane ne ɗan uwa. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah yana gaya mana kar ku riki wanda ba ku ba a matsayin abokai. La tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anitum. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Da haka Ubangiji ya ce wala abadun, lallai bawa mu'minin mai mu'minun mai imani khairun yafi alheri min mushrikin sama da mushriki a wajen aure da sauran al'amura na rayuwa. Walau a'jabakum, ko da a ce shi mushrikin yana ƙayatar da ku, yana burge ku. An gane ko? Malai ya ce ai al-kuffar al-mu'minat, kada ku aura wa kafirai ƴaƴanku mu'minai hatta yu'minu, har sai in su kafiran sun zo sun yi imani. To da wannan ne za mu fahimci cewa ashe soyayya za ta iya shiga tsakanin musulmi da kafira, ko musulma da kafiri. To amma ga sharuɗan kafin a kai ga aure. Duk yadda ƴarka musulma take son wani kafiri, to in ya zo zai aure ta sai a sa sharaɗa. Sharaɗin kuma ba kai ka ƙirƙire shi ba, Allah ya sa. Sai ka ce to farko shine ka musulunta. Da a ce da yawan ƴaƴan musulmai za su yi amfani da soyayya wajen da'awa, da sun musuluntar da yawa daga cikin kafirai. Abu Qatadatul Ansari ya ce akwai wata mata da ta yi bajinta a Madina, duk lokacin da labari ya taso sai mun yaba mata, sai mun shi mata albarka, saboda ta yi amfani da soyayya ta musuluntar da wani babban kafiri wanda ya zame wa musulunci alheri. Ita ce abin nan Nusaiba bintul Haris al-Ansariya, Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas. Lokacin da mijinta na farko baban Anas Malik ibn Nadar ya mutu, wanda shi ma mutuwar tasa akan musulunci ne, ta musulunta ne, da ya dawo gida ya ga tana sallah, bai aune ba, ya ce me na ga kina yi? Tace ai ni na musulunta. Sai ya zuciya, sai ya hau doki ya fita a guje, ko gabansa baya kallo wai saboda ransa ya ɓaci. Dokin ya je ya maka shi a rami, ya karya masa wuya, ya mutu. Kuma ita bata canja addinin ta ba. To bayan ta gama ta kaba, sai wani babban kafiri a lokacin a Madina ya fito yana santa. Babban mai faɗa a jini, dattijan gari ne, Amma a lokacin kafiri ne, bai musulunta ba, shine Abu Talhat al-Ansari. Da ya zo ya ce yana son ta, sai ta ce kamar ka ba macen da za ka ce kana son ta ta ce ba ta son ka. Matsalar kawai ɗaya ce, kai kafiri ne, ni musulma ce, babu aure tsakaninmu. Ya ce saboda me? Ta ce saboda kai ba musulmi ba ne. Ya ce yanzu kawai wannan shine? Ta ce shine. Ta ce ni kuma duk wahalar da ake na aure, in ka musulunta na yafe maka, a ɗaura mana aure, sadakin shine musuluntarka. Sai ce wannan ta kwana gidan sauƙi. Sanadiyar wannan tallan da ta yi masa da tayin da ta yi masa ya musulunta. Abubuwan da ya na alheri a musulunci, Allah ɗaya san adadinsu. Waye sanadiyya? Matar ita ce, ita ce. To amma yau zaka samu ƴaƴan musulmai sai a kai su Turai karatu, mata sai su je su kulla soyayya da wasu arna, wasu sai su ta faɗa da iyayensu akan arna, kai wasu dole ma sai dai su rabu da iyayensu su je su auri arna. Allah kaɗai ya san adadin ƴaƴan musulmi a yau da suke auren arna. Allah kaɗai ya san adadinsu. Wasu saboda ƙila ba su san wannan hukuncin ba, wasu kuma saboda soyayya ta rufe musu ido. Ko da ma arnan ne, su sun yarda su aure shi a haka, ba sallah, ba tsarki, ba wankan janaba. Su kawai yanzu suke kallo, ba sa kallon gobansu da jibinsu da gatansu. Yadda idan kika zama sanadiyar musuluntar wani arne ta sanadiyar san da yake miki, har ya bar duniya, duk sallar da ya sai Allah ya baki lada. Duk wanda zai wa wani alheri sai an baki kamasho, saboda ke ce kika jawo shi. To haka in kika auri wani arne, duk ƴaƴan da ya haifa suka zama arna, alhakin a wuyanki. Duk shirkar da suka yi wa Allah sai an san miki, saboda ke ce sanadiyya ta zuwan su duniya akan wannan gurɓataccen tsari. To da haka mu yi hattara, mu yi hattara. Ubangiji subhanahu wata'ala bai yadda ba musulmi ya aurar da yarsa ga mushriki. Idan irin haka Allah ya jarabce ka da shi, yarka ta dage sai ta auri mushriki, ka sanar da ita, ka faɗakar da ita, ta ƙi, to kai ka sauke nauyi. Kuma akan wannan ba laifi ba ne in ka raba gari da ita, domin ka yi wa Allah daidai, ka taya Allah kishi. Sahabbai da yawa sukan rabu da ƴan uwansu da danginsu, kai wasu har da iyayensu akan addini ya raba. Shi yasa Allah ya yaba musu: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum, ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Da haka ya ƴan uwa, mu kiyaye wannan. Duk wani wanda zai zo maka da wata da'awa, ai addini yayi tsauri, kawai a bar mutane kaza, shine mahaukaci, bai da hankali, bai da hankali. Domin ba wai maganar addini ba, lafiyayyen hankali ma a duniyance ya nuna maka ka san masoyinka, ka san me makiyinka. Masoyinka ka san yadda za ka yi mu'amala da shi, makiyinka ma ka san yadda za ka yi mu'amala da shi. Ko da dole ne a rayu tare, to amma kowa a aje shi a me matsayinsa. Wannan lafiyayyen hankali ma yadda da wannan, ballantana addini. Domin yana daga cikin rashin hankali a ce da masoyinka da makiyinka duk a wajenka ɗaya ne. Wannan ya nuna baka da hankali. Da masoyinka da makiyinka duk ɗaya kake gani kake musu kallo, a to wannan ya nuna baka da hankali. Mai hankali ya san masoyi, ya san mu'amalar da yake da shi, ya san maƙiyi, ya san mu'amalar da yake da shi. Ko da a ce dole ne cin kasuwa da maƙiyi, to amma an san irin kasuwancin da za a yi da maƙiyi, an san me za a siya a wajensa, an san me za a siyar masa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce sai fa in sun yi imani. Kuma ku sani bawa mai imani ya fi mushriki ko da ɗa ne shi, kuma ko da mushrikin nan yana burge ku saboda dukiyarsa, yana burge ku saboda wata wadatarsa ko kuma wata isa tasa. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce lamma azina Allah subhanahu wata'ala fi mukhalatati al-aitami, bayan Allah madaukakin sarki yayi umarni da ai cakuɗeɗeniya da marayu, wa fi mukhalatatin nikahi, kuma ayi cakuɗeɗeniya wajen auratayya, bayyana anna munaka da Abu Mirsad al-Ginawi.
Wa qila, a wani kauli an ce fi Mirsad ibn Abi Mirsad, a'a, Mirsad ne dan Abi Mirsad, wasmuhu Kannaz ibn Husayn al-Ghanawi ko Ghinawi. Ba'asahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan sahabi annabi ne ya aike shi Makkata zuwa Makka sirran, a ɓoye, li yukhrija rajulan min ashabihi, dan ya je ya sato wani sahabi da mutanen Makka suka kama suke ta daure shi, suke ta azabtar da shi. Manzo Allah ya tura shi ya ce ka je ka sadada ka kwanto shi ka gudo mana da shi. Wa kanat lahu bi Makkata imra'a yuhibbuha fil jahiliya. To shi wannan sahabin kafin ya musulunta yana da wata budurwa, ita har ya musulunta bata musulunta ba, ita tana nan a matsayin mushrika. Yuqalu laha Anaq, ana kiranta da suna Anaq. Faja'atu, lokacin da ya zo gari sai suka haɗu da ita. Faqala laha, sai ce da ita, innal islama harrama ma kana fil jahiliya. Ki sani musulunci yanzu ya hana mu irin mu'amalar da muke yi a da a lokacin jahiliya. Da zai iya saduwa da ita in ya ga dama, duk da babu aure, tunda a lokacin shi ba maguje ne, ita ba magujiya ce, shi mushriki ne, ita ma mushrika ce. To yanzu sai ta zo da nufin ai irin wannan sharholiyar, sai ce a'a, mu yanzu musulmai ne, musulunci ya hana mu yin abubuwa na jahiliya. Kala, sai ta ce fatazawwajni, to ka aure ni mana. Kala, sai ce hatta asta'azina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je na nemo izini daga wajen manzon Allah, shin ya halatta ni ina musulmi in aure ki, ke kuma mushrika baki musulunta ba? Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fasta'azanahu, sai nemi izini, fanahahu an tazawuji biha, sai manzo Allah ya ce kar ka aure ta, li'annahu kana musliman, dan shi musulmi ne, wa hiya mushrika, ita kuma mushrika ce bata musulunta ba. An gane ko? Yace wa taqal ulama fi ta'wil qala ta'ifa, malamai sun yi saɓani game da fassarar wannan aya. Wasu daga ciki suka ce harrama Allahu nikahal mushrikati fi suratul Baqara. Da farko Allah ya haramta auren mata mushrikai a nan a cikin suratul Baqara, thumma nasakha, amma daga baya Allah ya warware wannan hukuncin, ya shafe shi. Min hadhihi aljumla nisa ahli kitabi, ya fitar da matan ahli kitabi. Ma'ana duk bayanin da muka yi a farko sai suka ce a'a, da duk mushrikai an hana auren su, daga baya ne aka ware banda mushrikan ahlul kitabi. An gane ko? Da aka fa ahallahunna fi suratul Ma'ida, su mushrikan ahlul kitabi an halatta auren su a ayat suratul Ma'ida. Wa ruya hadha alqawl an Ibn Abbas, an rawaito wannan magana daga Abdullahi dan Abbas. Wa bihi qala Malik ibn Anas, da wannan ne Imamu Malik yake fatawa, wa Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, da Sufyan dan Sa'id al-Thawri, wa Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, da Abdurrahman dan Amru, wato Imam al-Auza'i. Wa qala Qatada wa Sa'id ibn Jubair, lafzul aya al-umum fi kulli kafiratin wal murad biha al-khusus fil kitabiyyat. Amma Imam Qatada da Sa'id ibn Jubair suka ce a'a, kalmar mushrikai ta shafi kowa da kowa, amma daga baya sai aka keɓance na ahlul kitabi. Wa hadha madhhabu Malik, wannan kuma shine ra'ayin Imam Malik daga baya. Wa hadha ahadu qawlai Shafi'i, kuma shine ɗayan maganganun da aka rawaito daga al-Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama. To me yasa Allah ya haramta auren mushrikai mata, kuma ya haramta a aura wa mushrikai maza mata musulmai? Sai Allah ya ce ulaika, saboda kun ga waɗannan da na gaya muku, mushrikai mata da mushrikai maza, yad'una ilan nari, janka suke zuwa wuta baka sani ba. Duk lokacin da zaka yi hulɗa da wani mushriki, to ƙoƙarin da yake ya mai da kai mushriki irinsa, to kuma in ya mai da kai mushriki irinsa, ina zai kai ka? Wuta. Duk lokacin da ka yadda da wani dan faira ko dan hakika akan aqidarsa ta fairanci da hakikanci, ina zai kai ka? Wuta. Da ka ƙoƙarin ajandarsa ya ja ka ne, kai kuma abin da ake so ka jawo shi, to kar ka yadda kaza ta ja zakara. In ba zai jawo zuwa gare ka ba, to yayi nasa kai naka. Fa in lam tu'minu li fa'tazilun, fa in kadzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, har izuwa lakum dinukum waliyad. Idan kai ka jawo shi ba zai jawo ba, to ya nasa kai naka, amma kar ka yadda kai ya ja ka. To sannan malamai suka ce hikimar da yasa aka ce kada ka auri mushrika, saboda wani lokaci mace tana da tasiri akan mijinta. Mace nawa ce ta sa mijinta ya ridda? Suna da yawa.
Kuma me yasa aka ce kada a aurar wa mushrikai? Saboda shi ma miji yana da tasiri akan matarsa. Miji nawa yasa matarsa ta yi ridda? Suna da yawa. Bal hasali ma ita mace ta fi jawuwa zuwa ga addinin mijinta. Duk abin da miji yake, to mata 99.9 shi suke yi. Miji ko ɓarawo ne, zaka samu matar ita ba ɓarauniya bace, amma tana rufa masa asiri. Saboda me? Saboda tasirin mijinta yana sata. Ba dai kaji ana zagin barayi da ita ba. Ita fa ba ɓarauniya bace, amma saboda me? Saboda rufa asirin miji. Wani dattijo ya taɓa gaya min, yace kaga da miji da ɗa, kai dai ka zura wa mata ido a kansa, kai faɗa da ɗan mace, to kar ka taɓa tsammanin wai duk gaskiyarka za ta goyi bayan ka. Duk ƙaryar ɗanta shine mai gaskiya. To haka nan kai faɗa da mijinta, wai ka ɗauka za ta ce kai ne mai gaskiya, wallahi duk ƙaryar mijinta shine mai gaskiya a wajenta. To su mata suna kan addinin mazajensu ne a mafi yawan lokaci. Kaɗan ne daga cikin mata suke fanɗarewa mazansu idan mazan suka kaucewa hanya. Shi yasa Allah ya yaba wa matar Fir'auna. Gashi mijinta basarake ne, mai da wadata, mai kaza, mai kaza, amma duk da haka ta zaɓi imani akan mijinta. To wannan bata wuce ɗaya ba a cikin dubban mata. Amma mafi yawan mata su suna bin ra'ayoyin mazansu ne. To shi yasa musulunci ya ce kar a auren wa mutumin banza macen kirki, saboda zai lalata ta, zai mai da ita irinsa. Tun ta ne masa wa'azi, wani ka rinka sallah, za a zo shi ma ya rinjaye ta. Ita ma kaga tana wasa da sallar, in bata dawo ta daina sallar ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ulaika, domin wannan gungu na mushrikai maza da mata, ai ahlu shirki, masu shirka, yad'una ila an-nar, suna kira ne zuwa ga wuta. Mala yace bi du'aihim ila al-amali al-mujib laha, saboda suna kiran mutane zuwa ga su aikata aikin da zai jaye su zuwa ga wuta. Da haka fala yaliqu munakahatuhum, auratayya da su bata dace ba. Wallahu, shi ku Allah, yad'u ila aljannati, yana kira ne zuwa ga aljanna, ala lisani rusulihi, bisa ga harshen manzanninsa. Wal maghfirati, kuma yana kira ne zuwa ga a samu gafara, ai al'amalul mujibi lahuma, zuwa ga aikin da in kai zai sa ka samu gafara kuma ka shiga aljanna, bi iznihi, da iznin Allah, ai bi iradatihi, da nufinsa. Fatajibu ijabatuhu, da ka wajibi ne ka amsa wa Allah, bi tazwiji awliyaihi, ta hanyar aurar waliyan Allah. In kai zaka aura, auri waliyar Allah, ma'ana mai imani. In zaka aurar, aura wa waliyin Allah, ana nufin mai imani, ba wai mai dogon carbi da rawani. Walittaka a yaren Qur'ani imani ne da tsoron Allah. A yaren sufaye walittaka girman carbinka, girman rawaninka, girman sanda, muƙeƙiyar ko ga mutum ya riƙe muƙeƙiyar kokara da tuntume man rawani duk zafi. Wai yaro saboda dole sai an ce masa wai shi na Allah ne, har wani tankwarawa yake. Kai haƙuri mana, lokacin tankwarawa zai to amma saboda shi abin da aka nuna masa, ai walittaka girman riga ce, girman rawani ne, girman carbi ne, zabgegiyar kokara ce. Amma addinin Allah ba wannan bane. Da haka shi a wajensa kaga mai ƙananan kaya ba zai zama waliyi ba. Amma a musulunci mai ƙananan kaya ma waliyi ne in dai yana tsoron Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaqun. In awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Daka a aura wa waliyai, waliyai anan ana nufin masu imani da tsoron Allah, ko da da ƙananan kaya ya zo neman aure wajenka. Gaye ne, saurayi ne, ya tsuke, ya gyara sumarsa, ya yi komai, abinda za ka tambaya imaninsa. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, shine kawai, amma ba ya zo maka da babbar riga ba. Amma an kai wawa ne baka gane karatun ba, sai ya zo maka da timemiyar riga kamar ta maroƙa, da zabgegen rawani kamar hanjin akuya yana ja a ƙasa, ya rubuta ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wata mata baiwa ce, ubangidanta ya mare ta da ta yi masa laifi, da annabi ya zo bai kalli tufafin jikinta ba, me yace da ita? Aina Allah, ina Allah yake? Qalat fis sama. Bai ce ba ina carbinki, ko ba haka ba? Wa man ana, ni waye? Tace anta rasulullah, kai manzon Allah ne. Sai manzon Allah ya ce itiqaha fa innaha mu'mina, yanta ta mu'mina ce.
Da haka duk girman rawanin mutum, in bai yadda Allah yana sama ba, wallahi ƙarya ne, ba mumini ba ne. Domin in ka ce mumini ne, to ka warware waccan shaidar ta annabi. Mu ko wallahi in sama da ƙasa za ta haɗe, mun yadda shaidar annabi gaskiya ce, duk wacce ba tasa ba kuma ƙarya ce. In duk mutanen Kano suka ce ga abin da suka yarda da shi kuma ya saba wa hadisi ingantacce, wallahi mun yarda mu saba da su duka, mu ɗauki wancan hadisin ƙwaya ɗaya ingantacce, ko ana ha maza ha mata ko. Amma yanzu wani zai ce, a'a, ya za a ce ga carbi, ga rawani, ga kaza? Eh, saboda ya ce Allah yana ko ina, shi kuma manzo Allah ya ce Allah yana sama, sannan ya ce a ‘yanta ta mumina ce dan ta ce Allah yana ina? Sama. Sai mu tashi shaidar manzo Allah saboda ku? Wallahi ba zai yi ba. Da haka duk girman rawanin shehi, duk girman carbinsa, in dai ya ce maka Allah yana ko ina, to ba mumini ba ne, sajan biro kai cancel ɗinsa. Dan manzo Allah yayi screening, ya ce aina Allah, aka ce fis sama, wa man ana, anta rasulullah, sai ce itika fa innaha mu'mina. Ashe kenan imani ne yadda Allah yana ina. To rashin yadda kuma Allah yana sama fa zai zama kishiyar imani, ba zai taba zama imani ba. Ko ba kafiri ba ne, to fasiki ne. Mafi ƙarancin abin da zaka ce kenan. Manzo Allah ya faɗi magana yayi shakka, ya zama fasiki. Aina Allah fi sama. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan hadisin fa yana cikin Muwatta ta Imam Malik. Maliku ya fara rawaito shi kafin Muslim ya rawaito shi. Amma wanda zai zo ya ce maka Allah yana ko ina, kuma zai ce maka wai shi ba Malike ne. Amma aqidar Maliku daban, tasa daban a wajen tabbatar da Allah yana sama. Dan Maliku ya yarda Allah yana sama, ya rawaito wannan hadisin a muwaddarsa. Kuma ruwaya daga gare shi wadda Imam al-Baihaqi ya kawo, Imam Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Allah yana sama, amma ilimin sa yana ko ina, ba inda babu ilimin sa. Amma zatin sa fa yana sama. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana kira zuwa ga aljanna da kuma samun gafara da izinin sa. Da haka wajibi ne a amsa masa. Ta yaya? Ta hanyar aurar waliyansa da aurar wa waliyansa. Waliyansa kuma su ne wanda suka yi imani da shi, suka yadda da daidaituwarsa a sama akan al'arshinsa, daidaiton da ya dace da shi. Ubangiji ya ce wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, kuma Allah yana bayanin ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, dan su tintintini, dan su wa'aztu. Allah ka samu wa'aztu, Allah ka samu cikin bayi masu tintintini. Saboda lokaci za mu tsaya nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.